To sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin a halin yanzu maganar nan da nake muku, an tabbatar da mutuwar Ayatollah Al-Khamenei, wato shugaban koli na ƙasar Iran, kamar yadda state television ta tabbatarwa duniya a halin yanzu.
الله الرحمن الرحیم. انا لله و انا الیه راجعون. ملت بزرگ ایران، روح بلند پیشوای ملت بزرگ ایران و پیشقراول امت اسلامی، حضرت امام خامنه ای، با نوشیدن شهد گوارای شهادت در ماه مبارک رمضان.
Kamar dai da kuka ji sun sanar, to wannan officially suka sanar a ƙasar Iran. Baya ga haka kuma, dama rahotanni ma suna gwada cewa ma tun safe ma Allah ya masa rasuwa, mana tun kusan wannan harin na farko da Isra'ila da Amurka suka haɗu suka kai, wannan abin ya shafe shi, domin an ce kai tsaye dama kamar gidansa ma aka hara da shi da kanshi shugaban ƙasar. Kuma dama tun da na ga Donald Trump ya ƙara posting akan cewar shi fa wane ya rasu, ma'ana mutuwar Ayatollah Al-Khamenei ta tabbata, domin shi an tabbatar masa da cewar ya mutu. Wannan dalilin yasa gabana ya faɗi, kuma gabaki ɗaya na ji ƙwarin gwiwa kuma ya rage. A halin yanzu da wannan mutuwa hakika ta taɓa kafatanin lahirin musulman duniya. Baya ga haka kuma, a yanzu haka ƙasar Iran sun shiga wani meeting wanda yake ba a taɓa yin irinsa ba, domin ba za su taɓa yadda akan wannan al'amarin da ya faru ba, domin kamar an taɓa zuciyar gabaki ɗaya ƙasar Iran ne. Ganan dai zuwa abin da ya fito, insha Allah rabbi zan fito ne muku bayani. Ubangiji Allah ya ji kan musulmi, Allah ya ji kan Ayatollah Al-Khamenei, domin Ayatollah Al-Khamenei ya mutu a bakin daga. Baya ga haka kuma ya mutu a cikin watan nan na Ramadana, lokacin da ƙofofin wuta suke a rufe. Ƙarshe dai zan yi amfani da wannan damar na jajantawa musulman duniya ga baki ɗaya. Ubangiji Allah ya ji kan musulmi tun daga farko har zuwa yanzu da suka riga mu gidan gaskiya. In ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Sannan a ƙarshe kuma, Ubangiji Allah ya kawo mana zaman lafiya a dukkanin ƙasashen duniya ma, ba iya ƙasa guda ɗaya ba. Amma haƙiƙa wannan al'amari yanzu kuma ya bar baya da ƙura, domin ba a san me zai faru ba.
Kafar yaɗa labaran ƙasar Iran ta sanar da mutuwar jagoran addinin ƙasar Ayatollah Ali Khamenei. Ya rasu yana da shekara 86 a duniya. Sanarwar da kafar ta yi na zuwa ne bayan ikirarin shugaban Isra'ila cewa dukkanin alamu na nuna jagoran addinin na Iran ya riga mu gidan gaskiya. Shi ma shugaban Amurka Donald Trump ya tabbatar da rasuwar jagoran addinin Iran. Shugaba Trump ya ce tsarin bin diddigi da bayanan sirri ne suka kai ga Amurka ta samu damar sanin inda Khamenei yake. Harin haɗin gwiwar Isra'ila da Amurka ne dai sanadiyar rasuwar jagoran addinin na Iran. A yanzu haka dai an zuba ido don ganin yadda za ta kaya a Iran a daidai lokacin da take fuskantar yaƙi da Amurka da Isra'ila, a wani yanayi da ƙasar ke farmakin ramuwar gayya babu ƙaƙƙautawa a ƙasashen Gabas ta Tsakiya.
اعلا پیوستند. اعلا پیوستند.